Kotun Tarayya ta rufe fayil ɗin shari'ar El Rufa'i don sake rabawa. Shugaban NSCDC Dr. Ahmad Audi ya yi ritaya daga aikinsa. DSS ta cafke wanda ake zargi kan satar mabiyan cocin Kogi. Kotun Tarayya ta ba Mike Azewan belin miliyan 10 kan zargin forgery. Fadar shugaban ƙasa ta ba Atiku Abubakar shawarar ya yi ritaya daga siyasa. Ga cikakkun labaran da nake tafa da su. Hukumar DSS ta kama Shafi'u Usman, wanda ake zargin shine ke da alhakin harin da aka kai wa cocin Kogi. An gano shi a jihar Gombe inda yake ɓoye kafin a cafke shi. A nan kuma kotun tarayya ta ba Mike Azewo belin miliyan 10 kan zargin forgery. Kotun ƙoli a Abuja ta amince da Senior Advocate of Nigeria Mike Azewomi ya samu belin miliyan 10 bayan an gurfanar da shi kan zargin yin forgery mai adadi 12. A wani labarin kuma, Kwamanda General na NSCDC Dr. Ahmad Audi ya yi ritaya ranar Juma'a bayan ya cika shekarar ritayarsa da kuma wa'adin aiki da aka tanadar masa. A nan kuma wata kotun tarayya da ke Abuja ta tura fayil ɗin shari'ar da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya shigar kan haƙƙin ɗan adam zuwa ga babban alƙalin kotun tarayya domin a sake rabawa zuwa kotun da ta dace. Fadar shugaban ƙasa kuwa ta ba tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shawarar ya yi ritaya daga siyasa ya koma gidansa na biyu na Dubai. Waɗannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahma Kabir Ibrahim.